Dam ɗin nan na Barrage de Kandadji, wannan wuri mai albarka da kuke gani. Tun lokacin da ƙasarmu Nijar ta samu 'incin kanta, to tun wannan lokacin gwamnatocin da duk suka shuɗe suke ta fafatakar ganin cewa sun kammala wannan aiki na dam ɗin baraji ɗin Kandaji, amma hakan bai samu ba. Shi yasa a yau muka zo a nan domin wannan ziyara ta gani da ido, don ganin inda aka kwana game da shi wannan aiki wanda ba shakka zai taimaka ma ƙasarmu Nijar wajen bunƙasa al'amuranta na noma.
Wannan gandarin, amfanin da yake kawowa ga 'yan ƙasar Nijar yana da yawa. Za mu gayi uku daga ciki. Na farko shine ruwa. Kun gani lokacin rani kogin Isa abin suna sosa rayuwa. Wasu gurare da ƙafar kama sai ka ƙetara su. Idan aka yi wannan gandarin, kowace rana Yamai za ta samu ruwa da ake kira metir cube miliyan 11. Za su biya buƙatun mutanen Yamai fannin ruwa. Wannan metir cube miliyan 11 ya isa buƙatun mutanen Yamai. Za su biya buƙatun mutanen Yamai fannin ruwa. Za a sami yawaitar kifi, masunta za su samu kifi mai ɗimbin yawa. Ayyuka da dama ake samu. Sannan ɓangaren noman rani za a iya samun eka 45,000. Nau'in abinci iri-iri za a samu, wato saboda akwai ruwa, waɗannan eka 45,000 za su wadatu da ruwa. Bayan haka za a iya shibka iri-iri daban-daban na abincin noma. Za su wadatu da ruwa waɗannan eka 45,000. Na uku sai kuma wutar lantarki mai tashi daga nan zuwa Yamai. Wutar lantarki da Yamai za ta samu, saboda kun san mahimmancin wuta gare mu yau. Amma wannan wutar ta ruwa ce, ba ta da tsada. Amfanin yana da yawa. Nan ga Isa idan ka duba kamar tara biyu ne. Gurare da aka keɓe saboda namun ruwa su dorina da sauransu. Yanzu yana da kyau a sami guri wanda mutane za su yi nisa da wannan dorina. Na gaya muku eka 45,000 muke son mu yi ga wannan gandarin Kandaji, yana yiwuwa ko ya wuce hakan. Daga cikin waɗannan eka 45,000 akwai wasu gurare da dabbobi za su rayu ciki, kenan ko wajen dabbobi an samu ci gaba ta fannin ruwa. Waɗansu gurare da ke cikin eka 45,000 ɗin nan, hakin da dorina ke amfani da shi za a sawa domin wadatar dabbobi su rayu. Shine babban ci gaban da dabbobi ke samu in ya zan kowane lokaci akwai ruwa, dabbobi za su wadatu sosai.
Almene do mo a gonda nafa beeri kaŋ a kande.
Yau mun zo a wannan hili na dam ɗin baraj ɗin Kandaji ne domin gani da ido inda aka kwana game da aikin gininsa. A faɗar jagoran aikin, a fannoni daban-daban aikin ya sha kashi. A wani wurin an samu kaso 56 cikin 100, wani wurin kuma kaso 35. Shi wannan dam na baraj ɗin Kandaji zai ba da dama domin faɗaɗa wuraren noma daban-daban a gefen wannan gulbi na Isa, dama da hagu. Gashi nan dai zuwa ana ci gaba da gudanar da shi a cikin nasara, kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikin mataimakan shugaban ma'aikatar ginin wannan baraj ɗin na Kandaji, inda ya ce.
Nan da muke wajen aikin gina madatsar ruwa ne. Ruwan Isa da kuke gani hannu biyu ne gare shi, ƙaramin hannu da ke can, sannan kuma babban hannun yana a wancan ɓangaren. Kuma aikin mun kasa shi ne gida uku. Na farko shi ne muka aikata a can, a cikin wannan ƙaramin hannu. To, aikin da muka gudanar a cikin wannan ƙaramin hannu, da farko dai mun ciccira ruwan na Isa ne gaba kudu da arewa, domin mu samu wuri mai inganci na aikin. A wannan lokaci tun da mun kashe hannu guda na Isa, ruwan na Isa na gangarawa ne a cikin babban hannun guda. Sannan muka kwalfe sauran ruwan. Sannan muka komo ɓangaren daɓe wanda muka yi a cikin ruwan na Isa, inda muka zuba beton metir cube 17,000 dab da inda ruwan na Isa yake gangarawa. Wannan beton 17,000 da kuke gani, Sannan muka gina wannan gada. A wannan lokaci, tun da mun kashe hannu guda na Isa, ruwan na Isa na gangarawa ne a cikin babban hannun guda. Sannan muka kwalfe sauran ruwan, inda muka zuba beton metir cube 17,000 dab da inda ruwan na Isa yake gangarawa. Wannan beton 17,000 da kuke gani, ina ne ya fito? Wancan kaya da kuke gani, a nan ne aka sarrafa su aka haɗa beton. Idan kuwa aka ce beton, to ku sai an kawo zancen tsakuwa. To ita kuwa tsakuwa da kuke gani daga wannan
Suna kai kimanin 566. A yau da muke muku magana muna da 372. Sannan hanyar nan mai zuwa Ayaro, da zarar aka rufe baraji Kandaji, to za ta zamo tamkar cikin Isa. Hakan shi yasa muka yi wata hanya da za ta gewaye baraji Kandaji. Ita ma ayyukan da cikin kashi 100 mun kwashe kashi 35 na ayyukan. 'Yan ƙasa su shirya sosai, abin da muke gaya musu, kowa ya san inda aiki ya kai, babu ja baya. Lalle an sami tsaiko a baya, amma yanzu aiki ƙarewa dai ne zai yi.
Me na ki to hunkuna bandiye yon kulu si no, a ga hani ka bende no.
Wannan dam na baraj ɗin Kandaji, ba shakka idan aka kammala shi, to zai ba da dama sosai wajen ganin cewa ruwa sun malala fiye da kilo 282 a gefensa dama da hagu. Haka zalika ma har sai an samu waɗansu kilo 10 da za su zarcewa a can cikin iyaka da ƙasar Mali, za su cilastawa garuruwan da suke cikin wannan yanki da su ƙaura su ba da wuri. Ga dai cikakken bayani akan yadda shi wannan tsarin yake gudana ta bakin shugaban sashen da ke kula da garuruwan da suka ƙaura a cikin wannan tahiya.
Barrage Kandaji.
Aikin Barrage Kandaji, musamman abin da ya shafi tada mutane, mun tsara shi ne bisa kai ga maudu'i guda biyu. Kashi na farko dai, kun gani mun je gurin da aka soma ayyukan na Barrage Kandaji. Garuruwan da suka zauna ne muka tada su domin a samu ci gaban ayyukan. Na farko, garuruwan da muka tada kamin a soma ayyukan gari uku ne. Daga ciki akwai garin Candaji. Can ne wancan dutse da kuke gani, kuna ganin wannan itatiya kusan ruwa. Can ne garin na Candaji. Wani gari ne da ke cikin gungu da shi ne muka tado su muka kawo su a nan. Da kuma wani gari da ake cewa Sangile, wanda muka wuce gare shi, inda kuke ganin wannan makarantar da kuma gidan matasa. Gari na uku yana can bayan waɗancan manyan itace da kuke gani, sunan garin Alsalamai. Wannan shine gari na uku. Don haka gari uku ne muka tada kamin a soma ayyukan, kuma a lissafin da muka yi, adadin al'umma waɗannan garuruwa sun kai a jimilce mutum 8,000. Waɗannan garuruwa duk da aka tada, an yi musu makarantu da masallatai da asibitoci da gidajen wasanni na matasa da kuma guraren koyon ayyukan hannu na mata wanda ake ce ma foyer féminin. An kuma gina babban masallaci na Juma'a domin waɗannan garuruwa guda uku, da kuma wasu masallatai a cikin anguwanni tare da saka musu na'urar wuta ta panneau solaire. Sai kashi na biyu shine garuruwan sun kai kusan gari 23. A cikin tsarinsu ne za mu shiga yanzu. Bayan an yi ƙidaya a shekarar 2017, yana idan kuka ɗauka yanzu shekaru 7 kenan. Kenan yau idan muka yi lissafi, adadin zai iya ƙaruwa, ko mu ce ma ya ƙaru bisa tsofan lissafi da muka yi. Cikin waɗannan garuruwa, ba mu saka garin Ayaru ba, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin garuruwan da za mu tada. Inda shi ma a lissafin da muka yi masa a shekarar 2017, jimillar al'ummar garin sun kai kusan mutum 50,000. Inda hakan ya sa muka nemo ƙwararri domin su taimaka mana wajen gudanar da wannan ayyukan. Wanda ƙwararrun ma ofishin nasu ya soma aiki tun a ranar 25 ga watan Juli. Don haka muna tunanin cewa nan da kaɗan za mu gudanar da sabon lissafi Saboda muna ganin cewa wancan lissafi da muka yi ya jima kuma an samu ƙaruwar wasu mutane. Hakan shine zai ba mu damar gudanar da ayyukan gine-gine yadda ya kamata. Sai dai a nan mutane suna azawa kansu ayar tambayar cewa shin wannan tada mutanen akwai shi ko ko a'a babu shi. Abin da muke son mutane su sani ko kuma ce muke son mu shaida musu, su kwantar da hankalinsu. Wannan aiki na tada-tada akwai shi kuma za a ci gaba da shi. Amma kuma muna son mutane su sani tayar da al'umma ba fa ƙaramin aiki ba ne ba. Aiki ne wanda sai an tsara, a cikin tsarin kuma akwai buƙatar haɗin kai na al'umma. Kenan mutane sai sun ba mu haɗin kai, hakan zai sa kowa daga cikinsu ya samu matsugunin shi a cikin sabon muhalli. Kenan wannan sabon muhalli cikin lissafin shi ne za mu shiga. Hakan zai ba mu damar aune-aunen guraren saboda kowane magidanci ya samu nashi matsuguni.
Shi dai wannan dam na barrage ɗin Kandaji, idan aka samu aka kammala shi, za a samu amfani mai yawa a fannin noma da kiwo da kuma bunƙasa tattalin arziki. Shi ya sa ma magabatan ƙasar nan, a sahun gaba mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, ya matsa lamba sosai domin a samu a kammala wannan aiki a cikin sauƙi. Nan ba da daɗewa ba hakan zai tabbata, kuma kowane ɗan Nijar zai yi farin ciki, ya yi murna, ya yi Allah san barka, saboda sauƙi ya zo kuma tattalin arziki zai tumbatsa.
Waɗannan injina, in dai aka ƙare ginin su, waɗannan tiyuna a cikin ruwa za su biya, suna juyawa, abin yana zama ruwa. Inji mai yin wuta wanga da ke kusanmu, wutar da ake sarrafawa ita ce za a ɗaukawa a kawo. Za su biya, suna juyawa, abin yana zama ruwa. Inji mai yin wuta wanga da ke kusanmu, wutar da ake sarrafawa ita ce za a ɗaukawa a kawo nan bayan dutse. An yi gurin da duk wata wuta da ta fito daga cibiyoyin wuta za ta biyo, daga nan ne za a tara su kuma a tura su zuwa Yamai. Duk wata wuta da ta fito daga cibiyoyin wuta za ta biyo, daga nan ne za a tura su, daga nan ne za a tara su kuma a tura su zuwa Yamai. Ayyukan wutar lantarki mun yi nisa ciki, tunda nan ga rame ne ke cikin dutse, ba ƙare gina shi ba. Idan aka ƙare shi, kamar yadda na gabana ya gaya muku, za a girka injina ciki, sannan a gyara gurare wuta. Aikin dai za mu iya cewa cikin kashi 100 mun kwashe kashi 16 ciki fannin wuta. Ɓangaren wuta zuwa Yamai mun yi nisa kaɗan, cikin kashi 100 mun kwashe kashi 56 da aka yi. A jimilce dai manyan tangaraho na wuta daga nan zuwa Yamai suna kai kimanin 566. A yau da muke muku magana muna da 372. Sannan hanyar nan mai zuwa Ayaro, da zarar aka rufe barrage Kandaji, to za ta zamo tamkar cikin Isa. Hakan shi yasa muka yi wata hanya da za ta gewaye barrage Kandaji. Ita ma ayyukan da cikin kashi 100 mun kwashe kashi 35 na ayyukan. 'Yan ƙasa su shirya sosai, abin da muke gaya musu, kowa ya san inda aiki ya kai, babu ja baya. Lalle an sami tsaiko a baya, amma yanzu aiki ƙarewa dai ne zai yi.
Mais nangu kaŋ iri to hunkuna, bandiyaŋ yaŋ kulu si no, a ga hani ka bendey no.
Wannan dam na barrage ɗin Kandaji, ba shakka idan aka kammala shi, to zai ba da dama sosai wajen ganin cewa ruwa sun malala fiye da kilo 282 a gefensa dama da hagu. Haka zalika ma har sai an samu waɗansu kilo 10 da za su zarcewa a can cikin iyaka da ƙasar Mali. Za su tilastawa garuruwan da suke cikin wannan yanki da su ƙaura su ba da wuri. Ga dai cikakken bayani akan yadda shi wannan tsarin yake gudana ta bakin shugaban sashen da ke kula da garuruwan da suka ƙaura a cikin wannan tahiya.
Barrage Kandaji.
Aikin barrage Kandaji, musamman abin da ya shafi tada mutane, mun tsara shi ne bisa kai ga maudu'i guda biyu.
Kashi na farko dai kun gani mun je gurin da aka soma ayyukan na barrage Kandaji. Garuruwan da suka zauna ne muka tada su domin a samu ci gaban ayyukan. Na farko, garuruwan da muka tada kamin a soma ayyukan gari uku ne. Daga ciki akwai garin Candaji. Can ne wancan dutse da kuke gani, kuna ganin wannan itatiya kusan ruwa. Can ne garin na Candaji. Wani gari ne da ke cikin gungu da shi ne muka tado su muka kawo su a nan. Da kuma wani gari da ake cewa Sangile, wanda muka wuce gare shi, inda kuke ganin wannan makarantar da kuma gidan matasa. Gari na uku yana can bayan waɗancan manyan itace da kuke gani, sunan garin Alsalamai. Wannan shine gari na uku. Don haka gari uku ne muka tada kamin a soma ayyukan, kuma a lissafin da muka yi adadin al'umma waɗannan garuruwa sun kai a jimilce mutum 8,000. Waɗannan garuruwa duk da aka tada an yi musu makarantu da masallatai da asibitoci da gidajen wasanni na matasa da kuma guraren koyon ayyukan hannu na mata wanda ake ce ma foyer féminin. An kuma gina babban masallaci na Juma'a domin waɗannan garuruwa guda uku da kuma wasu masallatai a cikin anguwanni tare da saka musu na'urar wuta ta panneau solaire. Sai kashi na biyu shine garuruwan sun kai kusan gari 23 a cikin tsarinsu ne za mu shiga yanzu. Bayan an yi ƙidaya a shekarar 2017, yana idan kuka ɗauka yanzu shekaru 7 kenan. Kenan yau idan muka yi lissafi adadin zai iya ƙaruwa ko mu ce ma ya ƙaru bisa tsofan lissafi da muka yi. Cikin waɗannan garuruwa ba mu saka garin Ayaru ba, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin garuruwan da za mu tada. Inda shi ma a lissafin da muka yi masa a shekarar 2017 jimillar al'ummar garin sun kai kusan mutum 50,000. Inda hakan ya sa muka nemo ƙwararri domin su taimaka mana wajen gudanar da wannan ayyukan. Wanda ƙwararrun ma ofishin nasu ya soma aiki tun a ranar 25 ga watan Juli. Don haka muna tunanin cewa nan da kaɗan za mu gudanar da sabon lissafi, saboda muna ganin cewa wancan lissafi da muka yi ya jima kuma an samu ƙaruwar wasu mutane. Hakan shine zai ba mu damar gudanar da ayyukan gine-gine yadda ya kamata. Sai dai a nan mutane suna azawa kansu ayar tambayar cewa shin wannan tada mutanen akwai shi ko ko a'a babu shi. Abin da muke son mutane su sani ko kuma in ce muke son mu shaida musu, su kwantar da hankalinsu. Wannan aiki na tada-tade akwai shi kuma za a ci gaba da shi. Amma kuma muna son mutane su sani tayar da al'umma ba fa ƙaramin aiki ba ne ba. Aiki ne wanda sai an tsara, a cikin tsarin kuma akwai buƙatar haɗin kai na al'umma. Kenan mutane sai sun ba mu haɗin kai, hakan zai sa kowa daga cikinsu ya samu matsugunin shi a cikin sabon muhalli. Kenan wannan sabon muhalli cikin lissafin shi ne za mu shiga. Hakan zai ba mu damar aune-aunen guraren saboda kowane magidanci ya samu nashi matsuguni.
Shi dai wannan dam na barrage ɗin Kandaji, idan aka samu aka kammala shi, za a samu amfani mai yawa a fannin noma da kiwo da kuma bunƙasa tattalin arziki. Shi ya sa ma magabatan ƙasar nan a sahun gaba, mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, ya matsa lamba sosai domin a samu a kammala wannan aiki a cikin sauƙi. Nan ba da daɗewa ba hakan zai tabbata, kuma kowane ɗan Nijar zai yi farin ciki, ya yi murna, ya yi Allah san barka, saboda sauƙi ya zo kuma tattalin arziki zai tumbatsa.